Shekarun ki nawa?
Shekara ta 20.
Ga ki fuskar ki jina-jina da jini. Me ya same ki?
To, kuɗin cefane ne na yi ma mijina magana, ni ce ya bani, ya ce in zo in ɗiba na ƙarfin bala'i ne. Kawai ina juyowa haka kawai sai ya kai min ƙwalli. Ko da naka tasowa ni ban ma lura da haka na ji ba, sai da na zo ɗaukar yarinya kawai sai na ga jini na zuba. Ni kuma sai na zo gidanmu ina faɗa musu. An kai ta kira ne da waya ya ɗauka, bai ɗauka ba. Sai aka ce to in yi niyya in zo in kawo shi nan niya. Sai a kira shi a tambaye shi a dalilin da ya sa min wanga bugun.
Dama ya sa bugun ki?
Dama ya saba buguna, amma bai min irin wagga illa irin yadda ya min jiya.
To ke an mata ta ta ɗaya ko kuma ke a ta nawa?
Ni a ta uku.
Ke a ta uku kenan, ba yaro bane.
Eh.
A to su sauran mata ne yana bugun su suma in sai laifi ko kuma?
Eh, yana bugun su, dan gudan ma da muka yi zaman tare da ita har ƙofar gida suka ita suna dambe shi har bakin titi suka dambe.
To ke kuɗin cefanen cewa ɗaya kin kai ya baya ya ci ya buge ko kuma ya?
Eh, da ya tahiya ta tun da sahi ina jiran ya dawo, bai dawo ba. Har ƙarfe 1 ta yi, na ga har 2 ta yi bai dawo ba, har 4 ta yi na ga za alamun maraice na yi in aza sama abinci. Har la'asar sai na shiga nan maƙwabtan mu inda naka aron kuɗi wurin in sai na ara na yo cefane. To da daddare na yi ya bubbugo, sai ƙarfe 1 na dare ya dawo, na ƙyale shi. Da safe na yi zai hita, sai na ce ya baka ni kuɗin da na ara kuɗin cefane jiya tun da bai bani ba, sai in mai ma mutane abinsu. Sai ya ce in zo in ɗiba na ƙarfin bala'i ne. Sai na ce ni ban da ƙarfin ɗiba. Kawai daga ɗaya na ce haka nan kawai ya kai min ƙwalli.
Ƙulli ne na yanzu, ƙulli ne bugu?
Ƙulli ne ya min, bugu ya min.
To a ƴaƴan ku nawa da shiya?
Wagga ita a ta farko.
Ok, ba kuma haɗe da yin aure ba.
Eh.
Ita wannan shekara tana ko watan tana?
Cikin wata na 9 take.
A to ga kikin zo a wannan ƙungiya, me kike so su miki?
To, na dai zuwa neman min haƙƙina.
To Allah ya kyauta. A waɗannan ƙila matsalar ciwo ne ko akwai wani kala nau'in musguna da ya kama ki?
A'a, babu shi.
Wannan musguna da ya kama ki, ko akwai wata musguna da ya kama ki daban?
Eh, dan yana cewa yana iƙirarin cewa wallahi in dai ina tare da shi ya komi da ɗan daɗewa sai na ga walaƙanci gare shi. Sannan kuma duk abin da na ce dai na gangan cire haƙƙin aure ya mini, bai mini shi. Lalura ta wadda bata kai ta kawo ba. Lalura ta wadda bata kai ta kawo ba, ni ce ya mini, bai mini. Sai ya ce ba ya da shi ya, bai da shi ya.
Bai da wani, bai da aikin yi ne ko kuwa?
Yana sai da shanu.
Kuma yana samun kuɗi ko kuwa?
Yana samu. Shanu yana sayarwa.
To yanzu
A mai huɗu ba. Don na ce tashi ya yi sallah, bai sallah. Ko azumi in na ce tashi ya yi sahur, sai ya nuna min ya ce bai yi. To na abun yana min baƙin ciki. Ba yadda zan yi.
To Allah ya sa.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sula Masajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan mata aure wadda ta zo da fuska jini jini da jini, cewa mijinta shi ya mata wannan aika-aikar daga ɗaya maganar kuɗin cefane. Ya kun haka al'amarin, kuma za ku shigo ciki domin ganin cewa an yi ma tufkar hanci?
So na farko, aure dai ibada ce kuma bauta ce ta Subhanahu wa ta'ala, ba ta ɗan adam ba. Dukkan mutumin da an ka bashi mata, amana ce an ka bashi ita, kuma matan nan amana ce ga mijinta. Amma dai gaskiya abubuwan da ke faruwa a jihar Zamfara, abubuwan sun yawa na irin cin zarafin mata a jihar Zamfara. Ana kama su kama, ana musu kama in keta yadda kasan ana ma dabbobi. So wannan ba daidai ba ne kuma zalunci ne. Allah ba haka ya ce a yi aure ba, kuma akwai ayoyi, akwai hadisai, amma mutane sun tsallake su, suna aure bisa ga ra'ayi. Ba su yin auren bisa koyarwa ta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suna yi bisa ga ganin dama. Da na isa aure in yi aure, babu addini. Bayan malam mai littafi ya ce wala yahillu lahu, babu yana halata gare ka an ya fa'ala fi'ilan, ka aikata aiki kowane iri ne matsayinka na musulmi, hatta ya'lama hukumar fi, sai ka san hukunce hukunce Allah cikin wannan aiki.
Idan baka sani ba, sai malam ya ce wai sala ulama, ka tambayi malamai, ba 'yan ashararu ba. Malaman nan su ne waya qatadiyya lil mutabbi'ina li sunnatina nabiyina sallallahu alaihi wasallama, masu bin sunnan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. So insha Allah za mu kira wannan miji yanzu bisa ga wannan watan azumi mai alfarma, saura kusan kwana 3 ko 4 a ce a kammala watan azumi, amma ya mata tambon da bai warkewa har abada. Ko da wurin ya warke sai ya bar tambo. Wannan zalunci ne, bugu ga fuska ba daidai ba ne. Duk lahin da ta mai ba ce ya aure da bugu ba. Wannan idan gaban kotun shari'a musulunci ta kai tana ƙara neman rabuwar kan cutarwa, ya tabbatar da shi ga illa, alƙali zai rubuta sake ba ta kai tsaye, kowa da ko bai yadda ba. So nan ƙungiya ce mai zaman kanta wadda adalci muka yi kuma sulhu muka yi, ba raba aure ba, kuma shiga tsakanin miji da mata mu ce a samu faraka. Za mu haɗa kansu da haɗa hankalinsu, mu yi masu wa'azoza da ɓangaren ta ɓangaren shi. Kuma ko da yanzu a kai ta asibiti, ko da kuɗin maganin ɗaya biya, to ya biya kuɗin kabu kabun sai zirga-zirga, zai gane cewa shi ma ya yi makai ne abin da ba daidai ba. Saɓanin in gida ne zai bata da wannan miki. Za mu ɗauki mataki yanzu ba da daɗewa ba insha Allah. Kuma dukkan masu neman wannan ofis suna tuntuɓar mu a Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko kuma ta namba wayar mu 08132494755. Muna godiya bisa ga ɗumbin gudunmuwa da mutanen ƙasashe daban-daban suke ba wannan ofis na shawarori, addu'o'i, gudunmuwa da abun hannunsu. Aikin alheri, duk wanda ya yi addu'a ko ya ba da shawara ko ya ba da abun hannunsa, to yana da ladar da wanda ke yin aikin. Ko kuma dukkan masu neman mu, muna Kambar Plaza ya dole a gaban Jari Bola, ko ta namba mu 081 32494755. Assalamu alaikum.